الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan yammaci na Alhamis, 13 watan Ramadan, bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara tana 1446, kuma 13 ga watan uku, watan March kenan, a shekarar miladiya 2025, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Maitama Central Mosque a birnin tarayya Abuja, garinmu mai albarka a tarayyar Najeriya. Yan uwa, Allah ya muku albarka. Muna tafsiri a cikin Suratun Nisa. Jiya mun karanta aya ta 92. Na ce akwai hukunce-hukunce da ya kamata a bayyana a ciki. Lokaci bai kare ba, lokaci ya kare. Na ce ma fassara ta yau insha Allah. Kamar yadda muka saba, tambayoyi. Assalamu alaikum, da fatan malam yana lafiya. Ubangiji ta'ala ya ji kan iyayen malam. Amin ya rabbal alamin, ya ji kan iyayen mu gaba ɗaya. Uwa ta mahaifiya ta rasu, amma mahaifina yana nan da ransa. Fatan mu Allah ya kara mishi lafiya da sauran iyayen ku da suke da rai, wanda kuma suka riga mu gidan gaskiya, Allah tabaraka ta'ala ya gafarta musu. Don Allah to, ok, don Allah malam, me ya hukuncin kuwa a musulunci, ruwa a musulunci? Da fatan ruwa ko menene rawa? To.
Ayu ce yayi yu yasa.
Wannan to ai wannan kaman ke ko menene?
Ruwa yasa.
To.
Ba rawa.
To, eh, hukuncin rawa ta idan ka duba Ƙur'ani ko hadisi, babu abin da yake nuna rawa haramun ne. Irin wa'annan hukunce-hukuncen arama ya kalle ni. Irin wa'annan hukunce-hukuncen ana mayar da su ne zuwa ga urfin mutane, al'adar mutane. Mu yanzu a ƙasashen da ake magana da Hausa da Fulatanci ma, mutum mai mutunci baya rawa. Haka ne? To yin rawa a irin wa'annan mujtama ɗin ko societies ɗin nan zai iya zama haramun in ka kalli wato haramcin zubar da mutunci ga mai mutunci. Saboda haka, amma kafin komi, zai wahala kaga an yi rawa ba kiɗa, kuma kiɗa haramun ne. Duk malaman ma da suke halatta kiɗa kawai son zuciya ce. Akwai hadisi a Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Layakunanna min ummati man yastahillu al-hira wal harir wal khamra wal ma'azif." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tabbas a cikin al'ummata za a samu wasu al'umma da suke halatta zina. Shine alhira, suna ne daga cikin sunayen gaban mace, alhira wal harir. Suna halatta alharini ga 'ya'ya maza, ga namiji. Sai annabi sun ce wal khamr wal ma'azif, kuma suna halatta shan giya da kayan goge da kayan kiɗe-kiɗe da sauransu. Haramun ne, gaskiya haramun ne. Kamar yadda na faɗi, za ka samu wasu malamai suna halatta su cewa in baka je ba baka more ba. To ka je morewa, kiɗa ya wato ya tsirar maka da munafurci a cikin zuciya, kamar yadda Ibn Mas'udin yake cewa kiɗa yana tsarar da munafunci a cikin zuciya, sannan kuma yana ganin babu abin da ya sa Allah ya saukar da wannan aya ta cikin Suratul Luqman illa sai saboda kiɗa. Wa minan nasi man yashtari lahwal hadith li yudilla an sabilillah. So saboda haka ta nan wurin, tunda da waya a samu rawa ba kiɗa, gara a guje shi. Amma idan ko ba kiɗa mijin na so, matan kuma za ta yi mishi, wannan ina ganin babu laifi a shari'ance, wallahu alam.
Cikin gida kenan.
Ya ato sai ya fito da ita bakin titi ko dandazon mutane. Duk da dai yanzu mutanen ba su da kishi, sai ka ga yana nuna al'umma matan shi ba hijabi, ba sutura, tsirara tsirara, yana ganin hakan wayewa ne. Allah ya raba mu da irin wannan wayewan. Na ji wani malami yana cewa da tsirara ne wayewa, da ba wanda ya kai bunsuru wayewa a duniya, da shi da biri. Su tsirecinsu a waje yake, ko jelan ma ba ta rufe tsirecin, a waje abin yake. Ce mu ba shi ne bunsuru a Hausar mu ba, za mu ce bunsuru namijin, macen kuma mu ce mata amu. A Hausar mu kadduwa ma muke ce ma macen kadduwa. Yadda ka ji.
Wallahi ban ji ba.
Kadduwa haka muke ce ma macen bunsuru, amma aka ce akuya muna ganewa. To ai Hausa ce, Hausa kuma ba yare ba ne, harshe ne. Akwai lahajata a ƙarƙashin Hausa da yawa. Assalamu alaikum malam, da fatan an tashi lafiya, an yi ni lafiya da ya gabata mana. Sunana Yusuf, ina buƙatar amsa. Ina da mai gida ne, amma baya ganin girman iyayena. Amma malam, ya kamata mu ci gaba da zama da shi ko yaya malam? To ni dai ba ina da aiki a ƙasa ba ne balle in ce ka ci gaba da ka rabu da shi ka zo in baka aiki. To in dai ka samu wani makwafin ka rabu da shi, amma in baka da makwafi haka nan zaka yi haƙuri ana la'antar iyayenka. In ka samu yadda zaka yi sai ka tafi, tunda dai yanzu zama babu sana'a ya za a yi? Abin da za ka kai baki ma sai zama ya gagara. Kuma na maimaita, na ƙara maimaitawa, shari'a ba ta yarda da roƙo ba, haramun ne. Akwai wasu, assalamu alaikum malam, akwai wasu masu wadata amma suna nuku-nuku. Akwai wasu masu wadata amma suna nuku-nuku wurin ciyar da abincin sadaka. Malam, ina tambaya, menene hukuncin waɗannan mutane? Allah ya ma malam albarka, kuma Allah ya muku albarka. To a kullum ina karatu, ba wai masu wadata kawai ba, kowa ne. Ibadan ciyar da abinci ibada ce mai girma da Allah yake so. Kuma na faɗi rannan jiya ko shekaran jiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ɗaya daga cikin abin da Allah yake jin daɗinsa, ko kuma abin da Allah ya fi jin daɗinsa, shine ciyar da mutum idan yana jin yunwa, ka ƙosar da shi, ka bashi abinci ya ci. Allah yana son wannan aikin. To akar makallahu mai tambaya, ba wai masu kuɗi suna nuku-nuku ba, kowa ne. Saboda kar ya zo ana karatu ka jingina ka ce, "Oh, suwana sun bani," amma ban wallahi har da kai. Allah ya ce liyunfiq du sa'atin.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Yan uwana masu albarka, ba wai masu kuɗi ne kawai aka wajabta wa ciyarwa ba, kowa ne, kowa gwargwadon samunsa. Liyunfiq du sa'atin min sa'atihi, mai wadata ya ciyar cikin wadatarsa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka taƙaita mishi arzikinsa, falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar cikin abin da Allah ya bashi. Baka ji a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka guji azabar Allah ko azabar wuta ko da da tsagin dabino ne. Ai duk talaucin ka ka mallaki dabino, ko ba haka ba? To kar ka ci kai kadai, raba dabinon nan biyu ka ba dan uwanka rabi. Kar ka ci kai kadai. Saboda haka ba wai da masu kuɗi kawai ake yi ba, da kowa ake yi. Ka ciyar kowa gwargwadon samunsa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka takaita mishi arzikinsa, falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar cikin abin da Allah ya bashi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah bai wajabta ma kowace rai sai abin da ya bata. Ba za a taba cewa ka yi ko ka ciyar da abin da baka da shi ba, ka ciyar a gwargwadon samunka. Allah ya ce mene? Sai ja'alallahu ba'da usrin, ko ba haka ba? Yusran. Idan kuna cikin talauci ne da kakanika yi, to tabbas Allah zai sanya sauƙi da wadata bayan ana cikin kunci. Alƙawari Allah ya yi. Amma idan ka ƙi ciyarwa, kana tunanin in na bayarwa zai bani gobe, sai Allah ya barka da wayanka. Sannan ka sani, yana ɗaya daga cikin dalilin shiga wuta rashin ciyar da abinci. Yana ɗaya daga cikin dalilan shiga wuta rashin ciyar da abinci. Aka tambayi 'yan wuta, ko ba haka ba? Aka ce musu, ma salakakum fi saqar?
ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين.
An tambayi 'yan wuta, ma salakakum fi saqar, ku ko me ya kai ku wuta, me yasa kuka shiga wuta? Sai suka ce lam naku minal musallin, wallahi mu ba ma sallah. Ashe rashin sallah na kai mutum wuta, ko wasa da ita. Walam naku nut'imul miskin, kuma ba ma ciyar da talaka, ba ma bashi abinci. Wa kunna nakhudu ma al-kha'idin, sannan muna kutsawa tare da masu kutsawa. Duk inda muka ga ana shishigi, ana magana akan addini, ana shishigi, ana ma Allah wauta, ana ma Allah rashin hankali, zaka gan mu a wurin.
وكنا نكذب بيوم الدين.
Suka ce mu ban ma yadda za a yi tashin alkiyama ba. Ko su faɗi da baki cewa ba su yadda da za a yi tashi alkiyama, ko kuma aikinsu ya nuna lallai ba san za a tashe su ba. Saboda wallahi wa'insu ababen da ake yi musamman a wannan ƙasa ta mai albarka, wallahi da an yadda za a yi tashi alkiyama, da an yadda akwai hisabi, wallahi ba za a yi ba. Kun yadda da ni? To amma aikin mutum sai ya nuna cewa bai yadda za a tashi kiyama ba, duk da yadda za a, wallahi ba zai yi ba. Ko Balarabe yana cewa wai lisanul hal asdaqu min lisanil maqal, ko Bature ce actions speaks louder than voice. Saboda haka wani lokaci ba zai furta ba, amma wallahi aikin shi na nuna bai yadda za a tashi alkiyama ba. Saboda haka yan uwa masu albarka, ashe rashin ciyar da abinci yana sa mutum ya shiga wuta. Yanzu tsakani da Allah zan tambayi kaina, kai ma ka tambayi kanka, yanzu akwai wanda yake cin abinci a gidana? Akwai wanda ba sai mun aiki ba, ba sai na more shi ba, hakanan kurun ba shi da inda zai ci abinci sai a gidana? Ina tambayan kaina kuma ina tambayan ku. Idan babu, wallahi mu canza lissafi. Wanda shi ba bai da inda zai ci abinci ne, kuma in bai ci abincin a gidana ba, wallahi kila zai kwana da yunwa. Ina tambayan kaina, ni mai magana, kai ma ka tambayi kanka. Ka bar maganar 'ya'yanka da iyalanka, ba su ake magana ba. Akwai wani wanda ba ku haɗa komai da shi ba sai musulunci, shi ba shi da inda zai ci abinci sai a gidanka. In ko bai ci ba rana akwai matsala. Idan babu, ya kamata mu gyara. Allah ya gyara mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina yi ma malam wanda ka bani ne fatan alkhairi. Malam, shin idan na zo da kayan sayarwa cikin masallaci ba da niyan in sayar ba, in saida ba a cikin masallaci, sai kuma wasu suka tambaye ni farashin na kayan ne ba, zan gaya musu ko idan na gaya musu Shin na yi laifi? Don Allah me zan yi? A yi mana bayani akan hanin yin kasuwanci a masallaci, shukran. To, har ya juya. Na biyu, don Allah menene hukuncin barin farce da tsawo ba tare da an yanke ba ga mace? Shukran. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ciniki a cikin masallaci, ya hana cigiya a cikin masallaci. Duk wanda ya tashi yana cigiyan wani abu nashi da ya bace, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ce mishi la radda Allahu dalatak, kada Allah ya nuna maka abin da kake nema. Kuma ya hana kasuwanci a masallaci, ya ce idan kun ji mutum na ciniki a masallaci, ku ce la arbahaka Allah, kada Allah tabaraka ta'ala ya sa ka samu riba. Amma idan za a yi kasuwancin ko za a yi cinikin, a fita waje, a fita waje. An tambaye ka nawa ne, a iya fahimta ta da hadisin bai kamata ka ce kuɗin shi kaza ba a cikin masallaci. Ce mu dan fita waje in gaya maka. Na fatan an gane. Allah ya fahimtar da mu. Barin farce ga mace, musamman mata, su suna kwalliya da farce, ka gan shi ya yi tsayi sosai, suna mishi kwalliya, wannan haramun ne, kuma kwaikwayon Kiristoci ne da waɗanda ba musulmi ba. Kuma ai akwai ƙazanta ma wallahi ga mace da namiji gaba ɗaya. Ina tunanin mace ce ta yi wannan tambayar, amma har ma namiji ma bai halatta ba. Na taɓa ganin wata ‘yar uwata da farce haka, na ce mata wallahi ko ruwa kika ban ba zan sha ba, kuma da gaske nake yi, ko ruwa kika ban da wannan farcen wallahi ba zan sha ba. Ai kazanta ne. Kafin ma ai magana addini, haba, bai yi ba. Allah ya gyara mana. Arama, bismillah.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله، وكان الله عليما حكيما.
Kamar yadda na fara fassara ayan jiya na dakata, Allah ce wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an. Bai dace ga mummuni ya kashe dan uwan shi mummuni ba, bai dace ba, haramun ne, ba addinin mu ba ne. To amma a yau za ka samu wanda suka fahimci addini a kife, a baibai, sun ɗauki kashe musulmi aiki ne da Allah yake so. Su zo masallaci su kashe musulmi, su zo masallaci su tada bom, kuma suna kiran Allah. Kaga wannan tsabar rashin fahimtar addini ne da jahilci. Kuma na yi magana nan, na sake maimaitawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ingantaccen hadisi ya ce masu haka su ne karnukan wuta. Allah tabaraka ta'ala ya kiyashe mu. Kuma mun sami irinsu a irin ƙasashen mu a yanzu. Su sun ɗauki su kashe musulmi sun yi abin da Allah yake so ne. Kafin su zo an yi su a baya. Don wanda ya kashe Sayyidina Aliyu, wani sunan shi Abdurrahman Ibn Muljam. Abdurrahman ibn Muljam hafizin Ƙur'ani ne, ga sallan dare, ga tsoron Allah a yadda yake riyawa, amma bai san Allah ba. Kuma addinin nan ba a yin shi a kife, ba a yin shi a juye, ba a yin shi a baibai. Ya kashe Sayyidina Aliyu yana tunanin wai yana neman ladan Allah. Masu wannan aƙidan su ne Khawarij, wanda wani ɗan uwa ya yi min bayani ko kuma ya yi min tambaya a kwanakin baya a game da su, suwaye Khawarij ko menene aƙidunsu, kuma yi magana akan suwaye Murji'a. Na ce Khawarij a yanzu su ne 'yan Boko Haram da duk masu irin aƙidarsu. Kuma kada ka ga suna cewa shi bai kira kanshi Khawarij ba, ma kira kanshi Ahlus Sunna ne. Dalilin haka ne ma yasa wasu suke jin kyamar su kira kansu Ahlus Sunna, wanda kuskure ne. Duk wani ya zo ya ɓata sunan, baya canza haƙiƙanin sunan. Duk wanda ya sa ma kanshi suna, sai ka kalli aikin shi. Kuma wani ma zai ce maka shi ba Ahlus Sunna ba ne, shi musulmi ne. A'a, shirme ne da jahilci shi ma. Ai kamar yadda suke cewa ai shi musulmi ne, shi bai yarda da wani rabe-rabe ba. Shi ka taba jin Sayyidina Abubakar an ce mishi Ahlus Sunna? Ka taba jin Sayyidina Umar an ce mishi Ahlus Sunna? Ka a'a, shirme ne da rashin gane abu. Kuma wannan ke nuna mai jin mai faɗin haka bai zuwa makaranta. Kai Ahlus Sunna ne kuma ka kira kanka Ahlus Sunna. Me yasa aka fara cewa Ahlus Sunna a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ba a cewa Ahlus Sunna a zamanin Sayyidina Abubakar, ba a cewa Ahlus Sunna, amma daga baya aka fara cewa Ahlus Sunna. Kuma a harshen sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama aka samu kalmar Ahlus Sunna. Ba wai kalima ce mubtada da aka kirkiro ta ta biɗa ba, a'a, akwai ta addini. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a rabu ba, ana musulunci. A lokacin Sayyidina Umar ba a rabu ba, ana musulunci. Amma a ƙarshe ƙarshen lokacin shi an samu wasu da suka fara neman su kauce. A lokacin Sayyidina Usman aka rabu, aka samu Khawarij, aka samu 'yan Shi'a. Su kuma wa'inda suka wanzu akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kai shi da sahabbansa, tunda an samu wa'incan, an samu wa'incan, dole su ma a samu wani suna da za a bambanta su da sauran. Kun gane? Dole a samu sunan da za a bambanta su da sauran. Faɗin ka kai Ahlus Sunna, ashe wai kana nufin kai kana nan akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sahabbai suka ɗabbaƙa, baka canza ba. Tunda an samu wanda suka kauce, suka canza, suka kama tafarkin wasu ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma ran nan na ce muku duk wani tafarki da ake bi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, za ka ya kare da wani suna. Haka ne? Ina magana, duk wani tafarki da ake bi ba tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, za ka ga ya kare da wani suna. Kuma mai sunan nan ba Annabi ba ne, ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, ba atba'u tabi'i ba ne. Kuma Allah bai ce a bi shi ba, ko ya san shi amma bai ce a bi shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san shi ba, bai bishara zai zo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a bi shi ba, kuma baya cikin wayannan shekaru 300 wanda su ne suka fi alkhairi a cikin shekarun al'ummar musulmi. Ko kuna da ja? Kuma wallahi in ka bi shi zaka hallaka. Ko waye, ba zan faɗi suna ba, amma kai ma kanka karatun ta natsu. Duk wani tafarki da ake bi ba tafarki Annabi ba, wallahi da sunan wani ke karewa. Haka ne? To shi yasa Ahlus Sunna dole su kira kansu Ahlus Sunna, saboda mene? Su bambanta da wanda su sun canza. Abin da yake nufi Ahlus Sunna wai suna nan ba su canza daga tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da bar sahabban shi akai. Ma'ana Ahlus Sunna kenan, ba wani abu ba. Shi yasa al-Imam Barbahari a cikin Sharh Sunna rahimahullah ya ce as-sunnatu hiya al-islam wal islam huwa sunna. Ba a samun ɗaya sai da ɗaya. As-sunnatu hiya al-islam, Idan ka ce kai Ahlus sunna, ai dama kana nufin kai ne musulmi. Wa al-islam huwa sunna. Idan ka ce kai musulmi, kana nufin kai Ahlus sunna ne. Ba a samun ɗaya sai da ɗayan, ba sa rabuwa. Saboda haka Abdurrahman bin Muljam ya kashe Sayyidina Aliyu, Khawarij kenan. Kuma yana ganin shi yayi abin da Allah yake so, saboda shi a wurin shi Sayyidina Aliyu kafiri ne. Sai wani Imran ibn Hittan yana yaban aikin da Abdurrahman bin Muljam ya yi, yana ganin ya yi abin da Allah yake so. Da yake cewa: ya darbatan min taqiyyin ma arada biha illa liyaqruba min dhil arshi ridwana, inni la adhkuruhu yawman fa ahsibuhu awfa al bariyati inda Allah mizana. Wai ya darbatan min taqiyyin, wai woho ga wata sara, min taqiyyin, wai daga mai tsoron Allah, wai wanda ya kashe Sayyidina Ali ne mai tsoron Allah. Ina son in nuna mana cewa har yanzu kuma a haka ne za su kashe musulmi, wai su suna tunanin su ne masu tsoron Allah. Abdurrahman bin Muljam da kuke ganin shi, akwai sallan dare, hafizun Qur'ani ne. A lokacin da Amr ibn al-As ya nemi mataimaki, lokacin shi Amr ibn al-As yana gwamna a wannan a Misra, ya nemi Sayyidina Umar ya bashi mataimaki. Lokacin bai bata ba shi Abdurrahman bin Muljam. Sayyidina Umar shema Amr bin al-As ne: ga Abdurrahman bin Muljam nan, na baka shi, na fifita ka a kaina, amma ni ma ina bukatun shi. To amma ka san wanda Allah ya rubuta mishi shaƙa, lalacewa da taɓewa, baka da yadda za ka yi da shi. Shi yasa ba a son yawan ibada ba zuwa makaranta. Ka je makaranta sannan ka yi ibada, ba kai ta ibada ba ka zuwa makaranta ba. Idan mutum yana yawan ibada bai zuwa makaranta, idan ibadan ta shige shi sai ya rinka ganin kowa ma kafiri ne in baya yin irin yadda yake, ko ba haka ba ne? Ya darbatan ma taqi min taqi ma arada biha illa li yaqruba min dhil arshi ridwanan. Wai ya sari Sayyidina Aliyu ne ya kashe shi saboda wai yana neman kusanci zuwa ga Allah tabaraka ta'ala. Yana yaban shi ne fa: inni la ahsibuhu yawman, inni la azkuruhu yawman fa ahsibuhu, ina tuna shi wata rana sai in ɗauke shi awfal bariyati inda Allah mizanan. Wai yafi kowa a cikin bayi wato cikon mizani, wato mizanin shi a cike yake, awon shi a cike yake, saboda ya kashe Sayyidina Aliyu. Ka ji kafirci, astaghfirullah, ba zan ce mishi kafiri ba, duk mu ba ma kafirta musulmi da zunubi, ko ba haka ba? Haka ne? Amma dai ai wannan lalacewa ne, ba lalacewa da ta kai ta. Sai ɗaya daga cikin malamai sai ya mishi raddi, ya ce: ya darbatan min shaqiyyin ma arada biha illa liyahdima min dhil arshi bunyana, inni la azkurhu yawman ko kuma hinan fa ahsibuhu fa al'anuhu kai wahan wa al'anu Imran bin Hittana. Yace ya darbatan min shaqiyyin, sara ce daga shaki marar arziki, ma arada biha illa liyahdima min dhil arshi bunyanan, bai nufi wani abu ba sai dai ya rushe wani gini da Allah ya gina. Ai irin su Sayyidina Aliyu, irin Sayyidina Usman da Umar da Abubakar, ai gini ne Allah ya yi, wallahi din ya ɗaukaka musulunci da su. Taɓa su taɓa musulunci ne, rusa su rusa musulunci ne. Shine ce illa li yahdima min dhil arshi bunyanan, inni la ahsibuhu ko inni la azkuruhu yawman ko hinan. Yace duk lokacin da na tuna shi, fa al'anuhu, sai in tsine masa, in la'ance shi, wa al'anu Imran bin Hittana, kuma in la'anci Imran ibn Hittan da yake yaban shi cewa ya kashe Sina Aliyu, yayi abin kirki. Ai ba abin arziki yayi ba. Saboda haka kisa, musamman kashe musulmi, ba addininmu ba ne, kuma addininmu bai zo da shi ba, bal ya haramta shi. Za mu ji hadisai za su zo insha Allahu. Allah ya ce bai kamata ga mummuni ya kashe mummuni ba sai dai in kuskure. Sai zai mana bayani akan kisan kuskure. Dama kisa kashi uku ne.
Akwai qatlul amd, shine kisan kuskure. Akwai shibhul amd, kisa mai kama da kuskure. A qatlul amd nace kuskure, ni ne kuskuren, wa astaghfirullah. Qatlul amd, kisa na ganganci wanda mutum yayi da gangan. Sai qatl shi kuma khata, kisa qatlul khata, kisa na kuskure. Sai kuma shibhul amd, sai wanda shi kuma yana kama da gangan. Duka za mu ji hukunce-hukuncensu. Yanzu Allah tabaraka ta'ala a wannan aya zai mana bayani ne akan hukuncin kisa amma bisa kuskure. Ya ce bai kamata ga mummuni ya kashe mummuni ba sai kuskure. Wa man qatala mu'minan khata'an, kaga duk wanda ya kashe mummuni bisa kuskure, fa tahriru raqabatin mu'minatin, to zai yanta kuyanga ko wuya, namiji ko mace, yaro ko ƙarami, a zancen malamai mafi inganci musulmi kenan. Idan ya yanta bawa ko baiwa, kafiri ko kafira, wato wannan kafaran ba ta yi ba. Wadiyatun musallamatin, wadiyatun musallamatun, sannan kuma zai ba da diya ila ahlihi, zuwa ga 'yan uwan wanda aka kashe, illa an yi saddaƙo, sai dai idan sun yi sadaka sun yafe. Ita kuma wannan diya ana kimanta ta da raƙumi 100 ne, raƙumi 100 ko kuma kuɗin raƙumi 100 bisa yadda canji ya juya. Wa in kana min qaumin aduwwin lakum hum mu'minin, idan kuma shi wanda aka kashe bisa kuskure shi mummuni ne, amma yana yan uwan shi ba musulmi ba ne, balma kuna yaƙi da su, babu zaman lafiya tsakaninku da su, amma shi mummuni ne. Allah tabaraka ta'ala ce fatahir raqabatin mu'mina, za a yanta wato wuya ne mummuni ko mummuna, baiwa ko bawa, yaro ko ƙarami, za a yanta, amma ba za a bashi diya ba, saboda su ana yaƙi da su. Ku kalli musulunci, idan aka ba su wannan raƙumi 100n, za su yi amfani da wannan dukiyar su yaƙe ku. To sai ka sauke wato haƙƙin Allah kawai a kanka, shine ka yanta kuyanga ko ka yanta bawa namiji ko mace ko yaro ko ƙarami. Sai Allah ya ce wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, amma idan shi wanda aka kashe musulmi ne amma ƴan uwan shi kafirai ne, amma su kafirai ne na amana, akwai yarjejeniyar zaman lafiya da tare da ku, akwai yarjejeniya ba yaƙi. Allah ya ce fadiyatun musallamatun ila ahlihi ko wa tahriru raqabatin mu'mina, za a ba da diya zuwa ga 'yan uwan shi, sannan kuma za a yanta wuya musulmi ko musulmar wuya. Faman lam yajid, Allah ce wanda bai samu ba, fa siyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah. Duk wanda bai samu haka ba, ba shi da kuɗin da zai yi, to zai yi azumin wata 2 mutatabi'aini a jere, tawbatan min Allah, saboda ya tuban ma Allah tabaraka ta'ala. Zai azumi na kwana 60 a jere, ba zai sha ba, sai dai idan mace ce, idan lokacin jinin al'ada ta yi za ta sha, sai in ta yi tsarki sai ta ɗora, ko haihuwa ta yi za ta sha, idan ta yi tsarki ta lafiya ta ɗora. Amma idan ba haka ba, idan ko da 59 mutum ya yi, sai ya sha na 60 ɗin a matsayin a gaba zai abin zai ci gaba, to jerin ya warware, ya rushe, sai ya dawo daga farko. Wanda ba shi da kuɗin da zai yanta wuya kenan. Din akwai haƙƙi ne na Allah, akwai kuma haƙƙin 'yan uwan wanda aka kashe. Kuma raƙumi 100, shi wanda ya kisan bisa kuskure idan ba shi da shi, addiyatu al aqila, 'yan uwan shi, magadan shi, 'yan uwan shi su za su karo karo a ganganda a biya, kowa a yanka mishi abin da zai biya. Allah ya ce mene?
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Allah tabaraka ta ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan. Nan kuma za a yi bayani ne a game da kisa na gangan, da gangan mutum ya kashe musulmi. Man yaqtul mu'minan, Allah ce duk wanda ya kashe mummuni muta'ammidan da gangan, fa jazaohu jahannamu khalidan fiha, sakamakon shi wutan jahannama, khalidan fiha, zai dawwama a cikin wutan jahannama. Wa ghadiba Allahu alai, Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, kuma Allah ya la'ance shi, ya tsine masa, wa adalahu azaban aziman, kuma Allah ya tanadar masa azaba mai girma. Kaga kashe musulmi haka nan kurum ko din a ci, wato a cimma wani buri na siyasa ko na ma menene, wato yana da haɗarin gaske, amma mutane wallahi ba su sani ba. Kuma a ƙasar nan tamu jinin musulmi wallahi ba a ɗauke shi wani abu ba. Yanzu nan za a sheƙe jini, ba kuma abin da za a yi. Wani zai sheƙe jini ne saboda mulki, wani zai sheƙe jini ne saboda wata buƙatar shi ta biya. A yanka jariri, a yanka mace mai ciki, a yanka magidanci, a yanka wanda ake so yana sallah. Wallahi Allah baya bari, Allah baya bari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ran lahira awwalu ma yuqda bainan nas fi dima, farkon abin da za a yi ma mutane hukunci a ran tashi alkiyama shine akan jini. Zaka ce to ai akwai hadisin da ya ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abd yawm al-qiyama as-sala, sallah ita za a fara mu bawa hisabi a ran tashin alkiyama. Ya kuma wannan hadisin akwai cin karo ne? Ba cin karo. Haƙoƙi guda biyu ne, akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin 'ya'yan adam. Akan haƙƙin Allah sallah za a fara tambayarka, akan haƙƙin bayi kuma jini, jini rai. Saboda ka kashe rai wato zunubi ne babba wanda Allah tabaraka ta'ala baya bari. Addinin mutum yana lalacewa. Kaga dai a nan Allah ya ce menene? Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'u jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi. Allah ya fushi da shi. Me zaka samu Allah ya fushi da kai? Me ya girman abin da zaka samu har Allah ya fushi da kai? Me ya shi zaka sai fushin Allah? Wa la'anahu, Allah ya la'anci mutum. Nawa zaka samu? Wani matsayi ne wannan? Me ya shi hadda zaka aminta Allah ya la'ance ka, zaka aminta Allah ya fushi da kai? Kuma Allah ya ce wa adalu azaban aziman, ya tanadar mishi azaba mai girman gaske. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yazal mar'u fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman haraman. Mutum fa ba zai kushe ba a cikin walwala a cikin addinin shi muddin bai taba jini na haramun ba. La ilaha illallah. Addinin mutum lafiya lau da yalwa sai dai in ya taba jini na haramun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duniyan ta kare tas ta fi sauƙi a wurin Allah akan a kashe ran mummuni guda ɗaya. Kuma wai ana kashe musulmin ne saboda neman duniya, wanda tsinanniya ce. Ban buƙatar in ce Allah ya tsine ma duniya, Allah ya riga ya tsine mata, abin da ke cikinta ma tsinanne ne. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya mal'una mal'unun ma fiha illa dhikrallah wa ma wala wa aliman wa muta'allima. Su kenan wanda ba a tsine ba a duniya. A duniya mal'una, duniyan dukanta Allah ya tsine mata. Mal'unun ma fiha, abin da ke cikin ta ma tsinanne ne.
Mu ba a cikinta muke ba? A cikinta muke. Annabi sun ce abin da ke cikin duniyar ma tsinanne ne, ka ji wanda ba su a ciki. Illa zikrallah, sai ambaton Allah, karatun Qur'ani da sauransu, sallah da sauransu, ba tsinanne ba ne. Wa ma walahu, da abin da ke gefen shi da ke alaka da shi. Ka san na gaba? Wa aliman, malami ma ba tsinanne ba ne. Wa muta'alliman, ɗalibi ma ba tsinanne ba ne. Ka gane wannan ke wajabta maka zuwa makaranta a duk a yadda kake, wajibinka ka rinka zuwa makaranta, saboda kar ka shiga cikin tsinuwar Allah. Dole ne. Malami ba tsinanne ba ne, ɗalibi ba tsinanne ba ne. To kuma dama ko ka zama malami ne ko ka zama ɗalibi, ba alkhairi a na uku. To akan wannan duniyar tsinanniya shine za ka kashe ɗan uwanka musulmi yana ma Allah sujada, ka kashe shi? Ya za ka ce ma Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, law ajma'a ahlu samawati wal ardi ala qatl rajulin muslim la akabbahumullahu fin nar. Da duka mutanen duniya za su taru su haɗa kai su kashe mutum musulmi guda ɗaya, Annabi sallallahu alaihi sai da rantsa ya ce wallahi sai Allah ya tura su ya anta ya su a wuta duka. Bai ce sai ya shigar da su ba, a kabbahum ya ce sai ya yaba su, sai ya watsa su a wuta. Jinin musulmi na da alfarma, na da girma a wurin Allah. Ya ƙara cewa man a'ana ala qatl muslimin walau bi shatri kalima, duk wanda ya taimaka. Malamai ku ji, malamai ku ji, ku rinka tunzura 'ya'yan mutane su fita a kashe su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man a'ana ala qatl rajulin muslim walau bi shatri kalima, duk wanda ya taimaka ya yi karo-karo wurin kashe mutum musulmi, ko da kuwa da rabin kalma, ba wai da kalma gaba ɗaya ba, da rabin kalma ko da wani ɓangare na magana, ja yau malƙiyamati maktubun baina ainihi ayisun min rahmatillah. A ran tashi alƙiyama zai zo an rubuta a fuskar shi wane ya yanke ƙauna daga rahamar Ubangiji. Me za ka samu don an kashe ɗan uwanka musulmi? Saboda haka duk wani taimako da zaka bayar ko contribution da zaka bayar a kashe musulmi, ba mutum ya yi kisan ba, amma ya taimaka ko da shawara ko da tunzira yara su je a kashe su, kamar yadda wayansu suke yi, suna wa'azi, suna caji, ai caji, ai caji, kawai yara su fita a kashe su. Wallahi Allah duka baya bari. Duk wanda ya haka, ko da ba da kalma guda ɗaya cikakkiya ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zo ran tashi alƙiyama an rubuta wane ya yanke ƙauna daga rahaman ubangijinsa a ran tashi alƙiyama. Allah ya kiyashe mu, Allah ya kare mu daga taɓa jinin mutane ko taimakawa a taɓa jininsu. Allah ya ce mene?
يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Wannan aya ta sauka ne akan Usama ibn Zaid, Usama ibn Zaid ibn Haritha. Usama ɗan gatan Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, mahaifin shi ma ɗan gatan Annabi ne sallallahu alaihi wasallama.
Ana ce mishi hibbu Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, wai masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Usama ibn Zaid, kun san mahaifin shi shine Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha an kamo shi yana yaro, aka bautar da shi a Makka. Saboda haka sai Khadija matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta siye shi, sai ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallam shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanta shi, har sai ake ce mishi Zaid ibn Muhammad. Ana ce mishi Zaid ibn Muhammad, ana tabanni, ka ɗauko yaro ya ringa biyarin sunanka, ya ɗauki sunanka a matsayin kai ne uban shi, kafin shari'a ta hana. Kafin shari'a ta hana, ana ce mishi Zaid ibn Muhammad. Iyayen shi sun zo suna neman shi, sai aka ce ai yana Makka. Suka je Makka suka same shi, ga Zaid yana ƙarƙashin kulawar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai suka zo suka samu Annabi alaihi salatu wasallam, suka ce gashi gashi, ai ɗa ne ba bawa ba, an kama shi ne aka sai da shi a matsayin bawa, gashi gashi gashi. Sai to ai ba matsala, a kira shi. Aka kira, aka ce Zaid, ga iyayenka, ga mahaifinka, ka zaɓa. Zaid, ga ni mahaifinka, zo mu tafi gida. Ya ce a'a, wallahi na zaɓi Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Ba zai iya bin iyayen shi ba, ya zaɓi Annabi alaihi salatu wasalam. Ka kalli soyayya. Amma wallahi bai ƙaunaci Annabi sallallahu alaihi wasallam haka nan kurun ba. Ya ƙaunaci Annabi ne sallallahu alaihi wasallam saboda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mishi na kyautata mu'amala. Ko ba haka ba ne? Ka rinka kyautata ma na ƙasa da kai, ka kyautata musu, ka zama mutumin kirki, ka zama ubansu ko ba kai ka haife su ba. Ya zaɓi ya zauna a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka ka zaɓi Muhammadu a kaina, mu mu ce sallallahu alaihi wasallama. Ya ce eh, ba zan iya ba, ba zan iya rabuwa da shi ba. Haka nan suka haƙura suka tafi. Ya zauna a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, masoyi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ana ce mishi Zaid ibn Muhammad. Sai shari'a ta zo sai ta hana. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Ud'uhum li abaihim.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به، ولكن ما تعمدت قلوبكم، وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce ud'uhum li abaihim, ku jingina su zuwa ga iyayensu. Kuskure ne ka jingina kanka zuwa wurin wani ba mahaifinka ba. Bal ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Bukhari da Muslim suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya jingina kansa zuwa wani ba uban shi mahaifi ba, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya je ya share wurin zaman shi a wuta, dun dan wuta ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a jingina kai zuwa wani ba mahaifinka ba. Allah ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, ku jingina su zuwa ga iyayensu shine yafi adalci a wurin Allah. Ya goya ka, ya sa ka a makaranta, ya kula da rayuwanka, Allah ya saka mishi da alkhairi, amma ubanka mahaifi shine ubanka. Ku yi haƙuri, Hausar mu haka muke cewa, ba zagi ba ne. Mahaifi ko mahaifinka shine mahaifinka. Kada ka jingina kanka zuwa wani ba mahaifinka ba. Kuma a nan na gaya mana cewa malamai sun ce ba wata ni'ima da ta kai ni'imar samarwa, ba wata ni'imar da ta kai ni'imar samarwa girma. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala shi ne ya samar da mu, shi yasa ya ce mu bautata mishi, kar mu haɗa shi da wani. Kuma shi yasa idan aka zo maganar haƙƙin Allah ba wasa a ciki. Allah ya ce ba zai yafe ba. Allah ya ce idan mutum ya shiga wuta yana shirka, ya shiga kenan. Ko ba haka ba? Mun karanta wannan ayoyin ba su ɗaya ba a nan.
Saboda baya wasa da haƙƙin shi, saboda shi ya samar da mu. Amma ba durowa muka yi daga sama ba, ba mun samu kanmu bane kawai muka samu kanmu a haka. A'a, mun zo ne ta hanyar aure, ta hanyar iyaye, uwa da uba. Sai ya zama daga haƙƙinsa kai tsaye sai haƙƙinsu kai tsaye. Har ma ban ce ka ja mun ba, amma abin da ba wai ban san ka ja bane, lokaci nake kallo. In ka kalli Qur'ani tun daga Bakara, zaka ji Allah yana cewa wabil walidaini ihsana, ko? A Nisa'i ma ya ce wabil walidaini ihsana, ko? A Isra'i ma ya ce wabil walidaini ihsana, ko? A Luqman ya ce anishkurli wali walidai, iyaye ka kyautata musu kyautatawa. Ya maimaita, ya maimaita. A Isra'i ya ce kai ka gode mun fa, kuma ka gode mu iyayenka. Ankabut ma ya ce wabil walidaini ihsana, ko? A Ahqaf ma ya ce wa wasainal insana, ko? Haka nan, haka nan, husna, ihsana duka. Yan uwa masu albarka, ka kaddara cewa yau sai ya haife ka, sai kaddara ta sa, duk yana faruwa da yawa, sai suka rabu da mahaifiyarka. Da suka rabu da mahaifiyarka, sai ya watsi da kai, ya watsi da mahaifiyarka, saboda ya ji haushi, dan adam ne, ya yi fushi, ya fita harkanka, bai san cinka ba, bai san canka ba, bai san makarantanka ba. Sai wani bawan Allah ya auri mahaifiyarka, sai ya riƙe ka. A'a, ba ma ya auri mahaifiyarka, sai dai ya riƙe ka, ya sa ka a makaranta, ya yi maka komi har ka zama mutum. Sai ka yi biyarin sunan wancan, ka bar mahaifinka. An yi magana aka ce ai uban yana cikin ƙaƙanikayi, yana cikin wani hali. Ya ce to me ya min a rayuwa da zan taimaka mishi? Ya je da talaucin shi, ba ruwana. A'a, wallahi shi ya maka komi, tunda shi ne sanadiyan zuwanka. In ya maka kuskure, Allah ya gafarta mishi, amma dole dole ka bi shi, dole dole kuma kai mene? Kai mishi biyayya, kuma wajibi ne kai ka amsa sunan shi. Mu fasara ayan. Allah ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, ya fi daidai a wurin Allah kowa ya ɗauki sunan uban shi, mahaifi. Fa in lam ta'lamu aba'ahum ko fa ikhwanukum fid din. Idan kuma wa mawalikum, idan ba ku san iyayensu ba, to ƴan uwanku ne addini, kuma mawalikum wato barorinku ne, kamar bayi ne da kuka yanta su. To babu laifi a ce ɗan uwan wane, mun gane, ko a ce maulan wane. Sai ce mene? Walaysa alaikum junahun fima akhta'tum bihi. Amma Allah ya ce babu laifi a gare ku a cikin abin da kuka kuskure a kan shi. An riga an sa ka a makaranta, ba shi ne mahaifinka ba, ka riga ka ɗauki sunan shi, kuma lokacin kai baka san haramci ba, shi ma ya Allah lokacin bai san Allah ya haramta ba. Ka kalli tausayi irin na addini, walaysa alaikum junahun. Duk na san wasu suna nan suna son su rubuta, to wanda aka yi bisa a'a, walaysa alaikum junahun fi ma akhtatum bihi, babu laifi akan abin da kuka kuskure akan shi. An riga an san ka da wannan sunan, takaddunka, documents ɗinka, komi naka, wurin aikinka, komi naka da shi aka san ka. Yau za ka zo ka canza, ba zai yiwu ba, ko ka canza ma ba zai canzu ba. Kun yi kuskure akan haka, Allah ce ba laifi saboda kuskure kuka yi, walakin fi ma ta'ammadat qulubukum, walakin ko ma ta'ammadat qulubukum, abinda zukatan ku suka ganganta shi shine aka hana, kuma Allah zai uquba akai, baya so. Wa kana Allahu ghafurar rahiman, Allah mai tausayi ne, ghafuran mai yawan gafara ne, rahiman ko mai yawan tausayi ne. Allah ya gafarta mana, ya tausaya mana. Muna magana akan sababin saukar wannan sura, wannan aya. Na hangi lokacin yayi, za mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya kai mu gaba. Gobe in Allah ya kai mu, sai mu yi ɗauraya akan ayoyin kisa da hukunce-hukuncen wanda ya kashe kafiri fa, wanda ya kashe shi kuskure ne ko kuma shibul amdi ne, su kuma mai hukunce-hukuncen su duka ya za a yi, duk sai mu bayanin haka gobe idan Allah tabaraka ta'ala ya tashe mu. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna tawassuli da azumin da muke yi a bakinmu, Ya Allah, muna tawassuli da wannan karatun Qur'ani da muka yi. Ya Allah, muna tawassuli da fassara Qur'ani da muka yi, abin da muka yi daidai, ya Allah, ka ba mu ladan gaba ɗayan mu, abin da muka yi kuskure kuma ka yafe mana. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da wannan ibadu da muka ambata. Ya Allah, kowannen mu, ɗaiɗaikun mu, kowa akwai bukatarsa, ka san shi, ka san buƙatar, kai ka halice shi, kai ka halice buƙatar shi. Allah, ka biya mu kowa daga cikin mu bukatarsa. Ya Allah, duk abin da muka sa a gaba muke so muke fata ka ba mu, duk abin da muke jin tsoro muke fargaba ka kare mu. Allah, a cikin mu a nan duk wanda ake bi bashi, Allah ka biya mishi. Ya Allah, wanda yake cikin kakanika ya ka fitar da shi, wanda yake cikin wahala, ya Allah ka fitar da shi, wanda yake cikin gidan haya a cikin mu nan, ya Allah ka raba shi da gidan haya ka bashi nashi. Ya Allah, ka inganta mana rayuwar mu. Ya Allah, ka inganta mana rayuwar mu. Ya Allah, ka inganta mana rayuwar mu, ka inganta rayuwar mu da rayuwar ƴaƴan mu, ka inganta rayuwar iyalan mu. Ya Allah, muna roƙonka ka inganta rayuwar ƴaƴan mu. Ya Allah, duk wanda ka bashi ɗa kangararre, ya Allah ka shirya mishi shi. Ya Allah, ka bashi, ka shirya mishi shi. Ya Allah, ka shirya mishi shi. Ya Allah, ka sa ƴaƴanmu su zama farin ciki gare mu ba baƙin ciki gare mu ba. Ya Allah, muna roƙonka kuma duk wanda baka bashi arzikin haihuwan ba, ya Allah ka azurta shi da ƴaƴa nagari. Ya Allah, wanda suke neman aure ka ba su mata nagari, matan ma ka ba su maza nagari. Ya Allah, ka zaunar da mu a gidajen mu lafiya. Ya Allah, ka iya mana abin da ba za mu iya ba. Ya Allah, wanda ma za mu iya ka taya mu, ka zama gatan mu. Ya Allah, ka zama gatan mu. Ya Allah, ka zama gatan mu. Kar ka bar mu da wayan mu. Ya Allah, kar ka bar mu da shirye-shiryen mu. Ya Allah, ka shiga cikin al'amuran mu. Ya Allah, ka shiga cikin al'amuran mu. Ya Allah, muna roƙon ka shiga cikin al'amuran mu, ka iya mana abin da ba za mu iya ba. Ya Allah, duk wanda yake son ya walakanta mu ko yake son ya ga bayan mu, ya Allah ka mana maganin shi. Ya Allah, ka mana maganin shi. Ya Allah, ka mana maganin shi. Duk wanda yake son ya tozarta mu, ya Allah ka kare mu daga sharrin shi, ka mana maganin shi. Ya Allah, muna roƙonka ka biya mana bukatunmu wanda muka ambata a nan, wanda ma ba mu ambata ba mun manta, ya Allah ka ba mu. Ya Allah, abin da muka nemi tsarin ka a nan, ya Allah ka tsare mu, wanda ma muka manta ba mu nema ba, ya Allah ka tsare mu. Ya Allah, harasunan mu ba su iya faɗin bukatunmu duka, ya Allah kai ka san bukatun, ya Allah ka biya mana. Ya Allah, ka zaunar da mu a ƙasashen mu lafiya. Ya Allah, ka zaunar da mu a ƙasashen mu lafiya. Ya Allah, ka inganta rayuwar mu a ƙasar mu. Ya Allah, ka azurta mu da shugabanni masu adalci, ka ɗora shugabannin mu akan daidai, ka azurta su da yi mana adalci. Ya Allah, ka sauƙaƙa mana rayuwa a wannan ƙasa. Ya Allah, ka sauƙaƙa mana rayuwa a wannan ƙasa. Ya Allah, ka sauƙaƙa mana rayuwa a wannan ƙasa. Ya Allah, ka iya mana abin da ba za mu iya ba. Ya Allah, ka ji kan iyayenmu da malamanmu. Ya Allah, ka ji kan iyayenmu da malamanmu. Ya Allah, ka ji kan iyayenmu da malamanmu. Wanda suka rasu a ciki ka gafarta musu, masu rai kuma ka ƙara albarka a rayuwarsu, ka ƙara musu lafiya, ka raba mu da su lafiya. Ya Allah, muna roƙon ka haɗa mu tare da su gaba ɗaya cikin aljannan ka mai ni'ima. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.